الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah madaukin sarki ya kawo mu wannan rana ta Laraba, 5 ga watan Safar, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1442, a kalandar Nasara kuma kamar 23 ga watan tara 2020. Kamar yadda aka saba, muna haɗuwa don karatu a wannan littafi mai albarka na Tuhfatul Maudud bi Ahkamil Maulud na Ibnu Qayyim al-Jawziya, Allah madaukin sarki ya mashi rahama. Wannan kuma shine darasinmu na 19 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna cikin fasali na bakwai, inda malam ke tattauna mana game da matsaloli na aƙiƙa. Shi wannan fasali na bakwai a cikin babban a cikin babi na shida, wanda babi ne da ke da fusul har guda 22. To, babi na shida shine tattauna matsalolin aƙiƙa ko dabbar suna da akan yankawa abin haihuwa, wanda baiwa ce da kyauta daga Allah Maɗaukakin sarki. To, muna cikin babi na bakwai, inda yake tattauna saɓani da aka yi game da wajabcin yanka dabbar aƙiƙa da kuma zaman abin mustahabbi a tsakanin malamai. To, yana tattauna mana wannan saɓani. Za mu tashi da yake cewa qalu wa hadha yadullu ala alwujubi min wajhaini. Na kamar nan ne ko can magana tana da alaka da abin da ya wuce can baya. Fa hadhihi nususun kama tara, lakinna ashabahu farra'u ala alqawli bil wujubi thalathata furu'in. To, akwai rassa guda uku na malamai. Ahaduha hal hiya wajiba ala sabi min malihi aw ala abihi. Akwai wanda su tattaunawar da suke wajabcin in an ce wajibi ne, yana kan waye? Yana kan uba ne a matsayin shi shine almauludu lahu, ko yana kan ɗa ne in har yana dukiyar da za a yi mashi? To, sai yake cewa wa qalu, sai masu waccan fahimta suka ce wa hadha yadullu ala alwujubi min wajhaini. Bayan ya kawo ma'al gulami aqiqatuhu fa ahriqu anhu dama wa amitu anhu al-adha. To, kaga wannan hadisi yana nuni ga wajibi ta fuskoki guda biyu. Ahaduhuma, fuska ta farko daga cikin biyun, qauluhu, faɗin shi sallallahu alaihi wasallam da ce ma'al gulami aqiqatun wa ma'al gulami aqiqatuhu. Kowane abin haihuwa, kowane yaro da Allah ya azurta mutum da shi, yana nan tattare da aƙiƙar shi, sai an mashi dole. Wadda aka yi ta haihuwar da ta gabata bata ishe shi ba, abinda za yi ƙoƙarin makalawa na haihuwar gaba. Kila mutum matan guda biyu yake da shi, sai aka ce to, wannan ta haihu, ɗayar ma lissafi ya nuna watan gobe za ta haihu, kuma yana sa ran insha Allah ita ta biyun sadda za ta haihu tuni ma uwa ta biya. Da aka sai ya yanka masu saniya masu duka biyu. Zai ce ma ala gulami aqiqatuhu, kowane yaro yana tattare da aƙiƙar shi ne. Ko kuma haife su su biyu, tagwaye yan biyu, sai ce bari ya yanka masa ɗaya kawai, two in one. To, sai a ce mashi amma ala gulami aqiqatuhu, saboda yanzu wannan ƴaƴa tagwaye da aka haifa zaka ji ana cewa ƴan biyu tagwaye ne. To, da kowane ɗaya daga cikin su gulamun ne, wannan gulamun ne, wannan gulamun ne. Kaga shi yanzu an haifa mashi gulamani, wulida lahu gulamani. To, ma ala gulami al-awwal aqiqatuhu wa ma ala gulami Thani aqiqatuhu. To, suka ce kaga wannan yana nuni ga wajibi ne. Yace wa hadha laysa ikhbaran anil waqi'i, wannan ba da labari ba ne game da wani abu da ya auku, bal anil wajibi. A labari hadithin ke bamu da wani wajibi da shari'a ta dora mana, wanda in mun bi shine za mu ci nasara. Thumma amarahum bi an yakhruju an, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da a fitar daga gare shi. Hada huwa alladhi ma'ahu, shine abin da ke tattare da shi, mana a kawar ma. Sannan ya sake bada umarnin a kawar ma yaron wani abu da ke tattare da shi. Fakala ahariqu anhu dama, ku kawar mashi, a ahariqu anhu wa ahariqu anhu dama, ku zubar mashi da jini.
Shine za ku yi aski, to kuma za ku yanka mashi dabba ta aƙiƙa, dabba ta suna. Kalu, suka ce, wa yadullu alaihi aidan hadithu Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amara bi tasmiyati al-mawludi yawma sabi'ihi wa wad'i al-adha anhu wal 'aq. Ya ce daga cikin abin da ke nuni ga wannan magana akwai hadithin Amru dan Shu'aib daga mahaifin shi, daga kakan shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da sanya wa yaro suna yau masabi'ihi, a yinin shi na bakwai ko a kwanan shi na bakwai, wa wad'il adha anhu, da kawar mashi da kazanta, shine yin mashi aski, wal da kuma kawar mashi da yanka mashi dabbar hakika. Kaga in ka koma ka ɗauki ka haɗa kalla wannan magana wadda ga shi ke ta akhrajahu Tirmidhi wa qala hasanun hadithun hasanun gharib, ka haɗo da wacce malam gulami aqiqatuhu fa ahriqu anhu dama, faɗin shi fa ahriqu anhu dama, kamar yadda ya sharhi a nan, thumma amarahum yakhruju an, lallai a tabbatar an yanka dabbar. Haka kenan wacce aka yanka kafin a haife shi ba za ta yi mashi ba, wacce kuma za a yanka nan gaba bayan ya girma kuma in dai an bari da gangan ne, ta ga ita ma ita din ma ba za ta ishe shi ba. To sannan ga wannan hadisi na Amru dan Shu'aib daga mahaifin shi, daga kakan shi. Wannan isnadin an tattauna shi sosai, malamai sun kai sun komo, ya inganta ko bai inganta ba. Kamar Yahya ibn Ma'in yana ga isnadi ne wanda gaskiya akwai tadalisi a ciki, saboda haka duk hadisin da ya zama da wannan isnadi bai tabbata ba. To amma abin da ya fi inganci shine ana kafa hujja da wannan isnadi sai dai an samu wani dalili da zai iya rushe shi, amma ba wai asalin shi isnadin ba. Akwai wani malami farfeso ne, ana ce mashi Ibrahim Ibnu Muhammad As-Sabihi, har littafi ya rubuta akan wannan, ya sa wa littafin suna Al-Ihtijaju bi riwayati Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi. Sunan littafin kenan, kafa hujja da riwayar Amru dan Shu'aib daga baban shi, daga kakan shi. Tattaunawa ce ta ilimi, kuma bai manta da ra'ayin waɗanda suke ga isnadin bai tabbata ba. Yake cewa kalu, suka ce, wa ruya an Tirmidhi, an ruwaito daga Tirmidhi, haddathana Yahya ibn Khalaf, haddathana Bishr ibn al-Fadl ibn al-Mufaddal, haddathana Abdullah ibn Usman ibn Hasan an Yusuf ibn Mahik annahum dakhalu ala Hafsata binti Abdurrahman, sun shiga wajen Hafsa diyar Abdurrahman, fasa'aluha an al-aqiqa, sai suka tambaye ta game da aqiqa. Suna tambayar ta me za ta ce game da aqiqa a matsayinta ta masaniya. Fa akhbaratuhum anna Aisha radiyallahu anha akhbaratha, sai ta ba su labarin cewa Sayyida Aisha radiyallahu anha ta ba su labari. Me Aisha ta ba su labari? Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lallai manzon Allah tsada mincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, a lallai manzo sallallahu alaihi wasallam ko amarahu, ya umarce su, ya umarci duk wanda suka yi imani kenan, anil gulami shatani, in an haifa musu namiji su yanka mashi awaki ko dabbobi guda biyu, wa anil jariyati shatun, in kuma mace ce su yanka mata dabba guda ɗaya, dabba ɗaya za su yanka mata. Bayani akan wannan isnadin ya gabata. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya fitar da shi, al-Imam Ibn Hibban ya fitar da shi, al-Imam Al-Baihaqi shi ma ya fitar da shi, haka Abdurrazzaq, al-Imam Abdurrazzaq a cikin littafin shi Al-Musannaf shi ma ya fitar da shi. Bayanin ya gabata amma ya tabbata. Haka shi al-Imam Tirmidhi, qala Tirmidhi hadha hadithun hasanun sahih, wannan hadisi ne hasan kuma hadisi ne sahih. An sha bayani akan in ya hada wannan wani irin wajahi za a ba tunda kaga in ka ce hadisi hasan ya sha bamban da hadisi sahih. Hadisi sahih yana gaba da hasan, amma kuma shi ya zo ya hada. Kamar ka zo ka ɗauki abu na ƙasa ka haɗa kuma da na saman shi ka ce duk a lokaci guda sun faru. To suna wajahantar da cewa wannan wawun ɗin da ya sa auci hadithun hasan au sahih, yana kokonto kenan, ko kuma hadisin shi ɗin ne dai ba kokonto yake yi ba, ya ruwaito shi ta hanyoyi ne guda biyu.
Sai ya ruwaito shi ta wannan hanya hasan, ya ruwaito shi ta wannan hanya sahih. Dan ya gazgata maka haka sai ce hadithun hasanun min tariqatin ko min tariqin wa sahih min tariqin akhar, ko kuma hadithin sahihi ne. Sai ɗauko maka lambar ƙaramar sai ya faɗa maka, kuma sai ya faɗa maka babban lambar shi ne, ya ƙara fito maka da abin a fili fa cewa eh, duk hadisi sahihi to hasan ne, ya riga ya tsallako wancan. Wallahu ta'ala alam. Da dai sauran maganganu da malamai suka yi. Fakala Abubakar ibn Abi Shayba, Abubakar ibn Abi Shayba yake cewa haddathana Affan, haddathana Hammad ibn Salama, haddathana Abdullah ibn Usman ibn Khusaym, ay Yusuf ibn Mahik, an Hafsata binti Abdurrahman, an Aisha radiyallahu anha qalat. Wancan dai hadisin ko isnadin ta wata hanyar, amma ya dawo kan ita Hafsa daga Aisha. Sai da Aisha radiyallahu anha dinga cewa amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an na'uqa anil gulami shataini. Manzon Allah tsada min ci Allah su tabbata gare shi ya umarce mu da in an haifa mana namiji mu yanka mashi dabbobi guda biyu, wa anil jariyati shatun, mace kuma mu yanka mata dabba guda ɗaya, ko akuya ɗaya, ko rago ɗaya, ko tunkiya ɗaya, ko raƙumi ɗaya, ko saniya ɗaya. Amma namiji a yi ƙoƙari ya zama na biyu ya samu. Wannan shine wancan dai isnadin ko waɗancan hanyoyi da suka fitar da shi su ɗin ne mutum zai sake komawa ya duba. To sai ce kala Abubakar haddathana Yaqub ibn Humayd ibn Kasib, haddathana Abdullah ibn Wahab قال حدثني عمرو بن الحارث عن أيوب بن موسى أنه حدثه أن يزيد بن عبد المزني حدثه أن النبي عليه الصلاة والسلام قال يعق عن الغلام ولا يمس رأسه بدم. Kusan wannan takharij wannan hadisin ya gabata tun a can baya, a yadda saƙon hadisin yake, isnadi hadisi ne tabbatacce. Yace yu'aqqu anil gulami, za a yanka wa yaro dabbar hakika, wala yumassu ra'suhu bidami, amma ba sai an shafa jinin dabbar akan yaron ba. Saɓanin abin da da suke yi a ɗabi'a ko al'ada irin ta jahiliya, aka yanka dabbar daidai wanzami ya gama mashi aski ko kuma kafin mashi aski sai su shafe kan, sannan sai ya yi mashi aski, sai zama jinin shine ruwan wanzami. To amma shari'a sai ce a'a, ba za a shafa mashi jinin ba la kafin aski wala bayan aski. Ɗabi'a ce irin ta jahiliya. To yanzu kuma musulunci da addini na gaskiya ya zo, to ya hana. Kaga yanzu ba ruwanmu da wancan tsarin kenan. Qalu, suka ce wa hadha khabarun bi ma'anar amr, wannan labari ne aka bayar amma da ma'anar umarni. Kaga yu'aqqu anil gulami, annabi ya ce to za a yanka wa yaro dabbar aƙiƙa. Kaga haka labari yake bayarwa, to amma ga haƙiƙa ba labari ba ne. Menene? Umarni ne. Kamar yana cewa ya jama'a, duk wanda aka yi mai haihuwa ya yanka wa abin da aka haifa mashi dabba, da wancan lissafi da ya gabata, in namiji ne biyu, in mace ce ɗaya. Sannan ga hani kuma ya zo ƙarara, wala yumassu ra'suhu bidami. قال أبو بكر وحدثنا ابن فضيل عن يحيى بن سعيد عن محمد بن إبراهيم قال كان يؤمر بالعقيقة ولو بأصفور. Ya kasance ana aladda al'amarin yake, ana umartar mutane da yin aƙiƙa ko da da tsadda. Tsuntsuwan nan ga ta nan dai ga yadda take, ko ita wai sai a ce a yanka da ita. Amma gaskiya hadisin bai tabbata ba. Ibn Abi Shaiba ya fitar da shi, haka Imam Malik ya fitar da shi a cikin Al-Muwatta, haka Imam Ahmad ibn Hanbal a cikin littafin shi na Al-Musnad shi ma ya fitar da shi, haka Imam Al-Baihaqi ya fitar da shi a cikin Ma'rifatu Sunan wal Athar. Sannan al-Imam Shafi'i ma ya fitar da shi a cikin littafin shi Al-Ummu, amma bai tabbata ba. Dan yanzu inda ya tabbata ai da abubuwa sun ta faruwa. Ni nawa ma daga nan ƙasa yake cewa akhrajahu Malikun fil Muwatta'i an Muhammad ibn Ibrahim an al-Harith at-Taymi, isnadin na da matsala kenan, annahu qala sami'tu abi yushahibu al-aqiqa walau bi usfuri. Qultu, mai takharij ce wa hadha lam yathbut an annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan bai tabbata daga annabi ba.
Haka wanda za ce ana yi da shekararren zakara, shi ma bai tabbata ba. To da haka dabbar dai da ake ga ta yi tsada, to da ita za a yi. Albarkar na nan kuma biyayyan na nan a cikin dabbar. In mutum ya nemi taimakon Allah kuma, Allah maɗaukin sarki zai taimake shi. Na ya sanya fasali ko yau sai ya ce faslun, wani fasalin kuma. Qala alqa'iluna bil istihbabi, waɗanda suke cewa yanka dabbar hakika mustahabbi ne sun ce law kanat wajibatan, da a ce hakika wajiba ce, lakana wujubuha ma'luman min ad-dini, da sanin wajabcinta da ya zama wani abin sani a shari'ar musulunci. Irin abin da suke cewa al-ma'lumu min ad-dini bid darura. In an ce al-ma'lumu min ad-dini bid darura, shine huwa ma zahara hikamuhu bain, huwa ma zahara hukmuhu bain al-muslimin, shine abin da hukuncin shi ya bayyana tsakanin musulmi, kusan kowa ya san hukuncin shi, mutum baya da rudu. Wazalat an hukmihi shubha, game da cewa haramun ne, akwai kuma ka ɗauki wancan alhakamu taklifiyya alhamsa, shin wajibi ne ko mustahabbi ne ko halal ne ko makaruhi ne ko haram ne, baya da wata matsala, kowa ma ya riga ya sani. Kamar wajabcin sallah yanzu, ka zo ka ce to sallah wajiba ce ko ba wajiba ba, kusan duk wanda ka tambaya ce maka, har wanda bai yi zai ce maka wajiba ce, har wanda yana yi ba yadda ya kamata ba zai ce maka wajiba ce. Shi yasa muke ƙoƙari muna bubbuga ta. Me yi kuma dama shi yin ta yake yi. Kamar haramcin zina, haramcin sata, haramcin kin biyayya ga iyaye, haramcin shan giya, duka wannan ma'aluma, ahkamun ma'aluma bid darura. To shine masu cewa hakika mustahabbi ne suka ce ai su suna ga inda hakika wajiba ce, to ya da yadda mutum ya san sallah wajiba ce, biyayya ga iyaye wajibi ne, azumin watan Ramadan wajibi ne, ita ma da an sani. Amma kuma wannan zai zama kamar da alqiyasu ma alfariki, suna da bambanci yayi, suna da bambanci. Yace li anna zalika mimma tad'u alhajatu ilayhi wa ta'ummu bihi albalwa, domin ita aƙiƙa wani abu ne da buƙata kan kai mutane zuwa gare ta. Kusan ka iya cewa babu wanda buƙata bata taba kai shi zuwa ga hakika ba, ko dai shi ya haifa mashi a karan kanshi, ko wani nashi a yi mashi haihuwar, kuma dole akwai gudunmuwar da zai bayar, yana da ruwa da tsaki, ko cikin aminai ko cikin yan uwa ko cikin dangi, ba yadda ka iya, kuma dai akwai wani abu da za ka yi. Kaga yanzu ka buƙata ta kai ka zuwa yanzu ka tantance akwai hakika. Sannan wata ummu bihil balwa, idan Laraba suka ce wata ummu bihil balwa, sannan abin ya zama wutar abin nan, wutar daji, gobara daga teku, kawai maganin ta Allah. Su daga kowa ma ya san ina aka taso game da hakika, kowa ya san ina aka kwana. To tun da haka ne sai suna ga inda wajibi ne, to ai ko da kowa dole sai irin abin da yake da hukuncin wannan abu mai muhimmanci irin hakika. Fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yubayyinu wujuba halil umma bayanan amman kafiyan taqumu bihi hujjatu wa yanqati'u ma'ahu al'udhru. Kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wajabcinta ga wannan al'ummar bayanan amma, bayani gamamme, bayani gamsashe, shine kafiya, bayanin da an da annabi ya yi shi a yanayin da saƙon zai isa ga ko'ina, saboda ta'khirul kalami a waqtil hajati la yajuz. Annabi baya jinkirta isar da saƙo a daidai gabar da a nan ne ake da matsayar ko buƙatuwar isar da saƙon. Suka ce da wurare da annabi kan faɗa muhimman al'amura a ruwaita, masu ɗaukar wannan riwaya su tafi wasu garuruwa su ɗauka su kai, masu rubuta su rubuta, suka ce da ya faɗa. Amma kuma za ka iya cewa to su wa'annan mutanen duk suna yana da wancan hadisan da aka ruwaito, duk ba su isa ba. To kila kuma suna da wani abu da za su ce game da su. Sannan wa yanqati'u ma'ahu al-udhru a taqumu bihi hujja, da annabi yayi bayanin wajibcin hakika da abin da hujja za ta tsayu da shi, wa yanqati'u ma'ahu al-udhru, uzuri ya yanku game da haka. Qalu, suka ce wa qad allaka bi mahabbati fa'iliha, ai annabi ya rataye hakika ne da ganin dama ko son wanda ta rataye a kan shi.
Suka ce faƙala ce mawuli da lahu waladun, wanda aka haifa mashi yaro, abin haihuwa kenan, fa ahabba ayyan suka anhu falyaf'al, in ya so yanka hakika to ya yanka. Kalu, suka ce wa fi'luhu sallallahu alaihi wa sallama laha la yadullu ala alwujubi wa inna ma yadullu ala alistihbabi. Kaga wannan kamar zaka ce eh, dalili ne. To amma idan aka samu cin karo na irin wannan, ya ake yi? Ai akwai ka'idoji. To sannan kama kafin ka kai nan, da wannan hadisi da waɗancan nassoshi ko hadisai da suka ce da suka zama hujjojin waɗanda suka ce wajibi ne, su suka wani nasu ya fi ƙarfi na waɗancan? Sannan yake cewa wa fi'iluhu, kila za ka yi ce mashi to akar makalla, inda ganin dama ne ai da annabi shi ma da bai yi ba. Shine sai suka yi maza maza suka ce to ai kaga yankan hakikar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa ababen haihuwar shi la yadullu ala wujubi, ai bai nuna wajibci, wa inna ma yadullu ala istihbabi, yana nuna mustahabbi ne. In mutum ya kawo ka sai ce hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Da yanzu tsuran wannan bayanin ba zai gamsar ba, ina dalilan da suke nuna mustahabbin ne? Kaga kenan wannan maganar da ya kawo da mawuli da lahu waladun fa ahabba ayyan suka anhu falyaf'al, abin da ya zo a kwakwalwar shi da tunaninsu sun tabbatar an ba da amsa akan wannan, kuma ko bayananmu na baya tuni sun ba da amsa. To shine dan ma ko da wani ma ya rushe wannan, to sai yake cewa to dan kaga annabi yayi, kar ya ba yana nuna wajibi ba ne, yana nuna mustahabbi ne. Sai ce to kai ma kana da shakka akan wancan man ahabba yansuka anhu falyaf'al, yanzu ka kawo wani dalili da ke nuna hakika mustahabbi ne. Qalu, suka ce wa qad rawa Abu Daud, al-Imam Abu Dauda ya ruwaito min hadith Amr ibn Shu'aib, daga hadithin Amr dan Shu'aib, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam su'ila an al-aqiqa, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da aqiqa, fa qala la yuhibbu Allahu al-uquq, la yuhibbu Allahu al-uquqa, Allah baya son uquq, Allah baya son ƴaƴa su kangare wa iyaye, Allah baya son bijirewar ƴaƴa ga iyayensu. Wannan kaga zai zama kamar da hujja, ka annahu karihal isma, kamar annabi ya kyamaci suna. Wa qala man wulida lahu waladun fa ahabba an yansuka anhu falyaf'al. An al-gulami shataini wa an al-jariya shatun, wa hadha mursal, wa qad rawahu marratan an Amr ibn Shu'aib an abihi wa qala arahu an jaddihi. Wani lokaci za ce Amr dan Shu'aib daga baban shi kawai, kaga akwai inqita'i kenan, ko kuma wani lokaci sai mai riwayar ya ce daga baban shi daga kakan shi, wanda wannan ke nuna akwai wani abu na shakku kenan daga shi mai riwayar. To sai suka ce annabi ya ce mawali da lahu waladun, wanda aka haifa mashi abin haihuwa, fa ahabba ayyan suka anhu falyafal, in ya so yanka mashi dabbar hakika ya yanka. Anil gulami shataini, in zai yanka awaki ne guda biyu in namiji ne, wa anil jariya shatun, in mace ce kuma yanka mata akuya guda ɗaya. Wa hada mursal, kamar yadda bayani ya gabata cewa wannan hadisi ne mursal, kuma ba a kafa hujja da hadisi mursal. Wannan duka dai dalilai ne wanda in ka kalle su ba za su iya kare abin da suka faɗa ba na cewa hakika mustahabbi ne, ta wuce haka. Alal akalli da sun ce sunna ce wajiba, duk Ahlus sunna na yi, in dai dan sunna ne in an mai haihuwa dai hakika zai ka ce shine mafi kankantar darajarta, ko kuma wajiba ce in ama mutum haihuwa yayi. Warawa Malikun an Zaid ibn Aslam, al-Imam Malik ya ruwaito daga Zaid dan Aslam, yake cewa an rajulin min Bani Damra, daga wani mutum daga kabilar Banu Damra. Akwai inda ya sanya an abihi, daga mahaifin shi, akwai kuma bugun da babu an abihi din. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam su'ila an al-aqiqa, an tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam game da aqiqa, fa qala la uhibbul uquqa, bana son uquq. Kaga ana tambayar shi ne game da ita kalmar aya amfani da ita, ba ita dabbar yankan, ita dabbar aqiqan ba. Shine sai ya ba su amsa dangane da abin da suka tambaya, ko kuma a kila su sun tambaye shi ne ma game da aƙiƙar, zai iya yiwuwa. Amma sai annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da malaman balaga ke cewa uslubul Hakim, mutum ya tambaye ka wani abu sai ka ba shi amsar abin da shi ya fi kamata ya tambaye ka. Ya zo ya cin maka a shagon ka kawai, malam ga kaya ana ta hada hada, sai ce maka jarinka ya kai nawa? Shi yana so kenan ya ji jarinka, shi ma zai shiga sana'ar. To ka iya ce mashi ni ba na siyan ɗanyen kaya, kawai ka ƙyale shi.
Eh, kai ɗan kasuwa na baka siyan ɗanyen kaya sai busasshe, dan sana'ar taku akwai ɗanye, akwai busasshe. Kaga in ma so yake ya shiga yanzu, ba yawan jarin ka ba ne muhimmi, in ya shigo kar ya sayi ɗanye, dan tuni shi ma zai ɗanye, tuwon shi zai ɗanye. To kaga yanzu ka mai uslubul Hakim. Kaga duba sabai suka zo suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da jinjirin wata. Su abin da suke tambaya shine, wai ya wata yake fara dan siriri haka, sai riƙa ƙara girma, riƙa ƙara girma, in ya kai tsakiya kuma sai riƙa rage girma, riƙa rage girma, riƙa rage girma. Da wa yasalunaka anil ahilla, suna tambayar ka game da jinjirin wata. Da aka tashi ba su amsa, ba a ba su wannan amsar dan ba za ta yi musu amfani mai muhimmanci ba. Sai ce qul hiya mawaqitu linnasi wal Hajj. Amsar da tafi musu muhimmanci kenan. Ka faɗa musu jinjirin wata da kuke gani abu ne na ƙididdigar lokuta ga mutane na yau da kullun, yau da kullun, sannan kuma da shi yake ya matso da shi za ku yi lissafi ku tafi. Uslubul Hakim. To zai iya suna tambayar shi game da, ya Rasulullah, muna neman ƙarin bayani game da dabbar aƙiƙa da ka sha faɗa mana. To shi kuma sai ya ba su amsa akan kalmar ƙarƙashin uslubul Hakim, sai ya ce musu la uhibbul uquqa, ba na son uku. Wannan kalmar tana da ma'anar bijirewa, ba na santa. Wa ka'annahu innama karihal ism, kamar dai Annabi ya kyamaci wannan sunan. Faqala man ahabba ayyan suka waladihi falyaf'al, wanda ya so ya yankawa dan shi abun hakika to ya yanka. Sai suka kafa hujja da cewa tunda ya ce man ahabba, kaga abin na ganin dama ne kenan, hakika ta sa kai ce, hakika mustahabbi ne. Al'amarin kuma bisa dalilan suka gabata da matsayar jumhurin malamai abin ya wuce haka. قال البيهقي وإذا انضم إلى الأول قويا. In aka haɗa wannan da wancan magana da ta gabata ta farko a ƙarƙashin hujjar waɗanda suke cewa hakika mustahabbi ne, ƙauya, hadisan za su haɗu su yi ƙarfi, kamar shi ma yana ji a jikin shi kowane hadisi da magana a ƙarƙashin shi, ko kuma in har ba magana to su abin da suke nufi akwai magana. Kultu, sai na ce Amr ibn Shu'aib kada jawwadahu Abdurrazzaq. Amr dan Shu'aib, ai Abdurrazzaq ya jawwada shi, ya ce a mutumin kirki ne, ana karɓar riwayar shi, saboda isnadi ne makbul, ai isnadun yuhtajju bi, kamar yadda shi Professor Ibrahim ibn Muhammad As-Sabihi yake faɗi a littafin shi Al-Ihtijaju bi riwayati Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi. Kala yake cewa fa ma akhbarana Daud ibn Qais qal sami'tu عمرو بن شعيب يحدث عن أبيه عن جده قال سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن العقيقة فذكر الحديث. Sai kawo wancan isnadi na Amru dan Shu'aib, sannan ya koro waccan tambaya da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan yake cewa aka je aka haɗa ta da waccan za ta iya ta ƙarfi. Wannan fadakar hadith, hadithin za ka yi samun shi a cikin Sunan na al-Imamul Baihaqi. To wannan shine abinda malai ya tattara mana a babi na ko fasali na bakwai ƙarƙashin babi na shida. Matsaloli ne da suka kai suka komo dangane da sanin ko matsayar aƙiƙa, shin wajiba ce ko ba wajiba ba ce, mustahabbi ne din ne kamar yadda waɗannan suke cewa, koko al'amarin ya wuce haka. To mafi yawan abin da malamai suka tsaya a kai dangane da hukuncin aƙiƙa maganganu ne guda huɗu. Na ɗaya, akwai wanda suka ce aƙiƙa wajiba ce. Daga cikin masu wannan fahimta mun yi bayani a baya, akwai Alhassan Basari wanda tabi'i ne, akwai Al-Layth ibn Sa'ad, shi ma ya tafi akai haka, akwai Abu Zinad, akwai Daud, wa huwa Daud zahiri kenan, kamar yadda Sulaiman al-Khattabi yake faɗi. Sun kafa hujjoji da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da ayita fa ahari anhu dama wa amitu anhu al-adha. Sai wannan umarni ne, in ko Annabi ya umarni, umarni yakan zama wajibi, ba kuma za ka iya kawar da wannan umarni na wajibi ba har sai ka nemo wani dalili da zai iya mayar da wajabcin umarnin, ya fa'idantar da wajabci daga ya fa'idantar da mustahabbi. To sai magana ta biyu, yanzu ka ga mutum na so ya samu sauƙi, sai mutum ya ce to yana ga kawai da an maka haihuwa.
Malam, kawai ka shirya ka yi aƙiƙa. Me za ta rage ka idan ta zama wajibin fa? Son bulus ya mayar da kai koma baya ga dangi. To sai magana ta biyu, su ne waɗanda suka ce sunnatun mu'akkada. Kaga aƙiƙa sunna ce mai ƙarfi, ma'ana aiki ne na Ahlus sunna na aƙiƙa na haƙiƙa. In ka samu Ahlus sunna cikakke, to aƙiƙa ba ta wuce shi. In ka zance an mashi haihuwa, bai dai samu yin aƙiƙa ba, amma kuma ya ɗinka ma yaran riguna, ya sai rigunan sanyi, ya yi waye, ya yi waye, a'a, Ahlus sunna ne kuwa? Sai ce akwai shakku, muna zaton Ahlus sunna ne. Akwai Ahlus sunna, akwai Ahlus sunsuna. To wannan kila shine masu fahimtar cewa aƙiƙa sunnatun mu'akkada. Akwai malaman Malikiya, akwai malaman Shafi'iyya, akwai malaman Hanabila, Ahmad ibn Hanbal kenan, Allah madaukin sarki ya masu rahama, da kaso mai yawa daga cikin salaf da khalaf. Su ma suna da nasu hujjojin da suke kafawa don ganin cewa sun tabbatar da matsayar da suka tsaya a kai na cewa ita aƙiƙa wa sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma sunna mai ƙarfi. To wannan su ne masu magana ta uku ko matsaya ta uku. A matsaya ta biyu, sai masu matsaya ta uku, su ne waɗanda suke cewa duk hukunce-hukuncen da aka faɗa game da aƙiƙa an riga an share wannan hukunci. In ka zo ka ce wajiba ce, to an share wannan hukunci. In ka zo ka ce sunna ce mu'akkada, to ita ɗin ma dai an share wannan hukunci. To yanzu kenan ina za mu tsince ta? Ce za a tsince ta ne a gidan kawai makaruhi mana, a gidan abin nan kai, gidan halas tsantsa, gidan halas tsantsa. In ka ga dama kai, in ba ga dama kai, la fardan, la ala sabili fard wala ala sabili as-sunnah mu'akkada. Sai magana ta huɗu, masu wannan ra'ayi wanda suke ganin cewa haka take, akwai Muhammad ibn al-Hasan ash-Shaybani. Amma dai wannan magana tasu magana ce da malamai ba sa tafiya tare da ita, kuma ba a kafa hujja da ita. To masu magana ta huɗu su ne wanda suke cewa kai, ita aƙiƙa mustahabba ce ma'al karaha, a halas kai, mubahun ma'al karaha, halas ne an maka haihuwa kai, amma idan ka yanka ma kayi makaruhi. Wannan duk farashin tsaye da wayancin kenan. Mutanen mu kuma wannan fatawa za ta fi masa zaki, saboda akwai cin bulus, za a rage maka kuɗi, mutum je ci balangun shi ya wuce kawai. Abu Hanifa da 'yan mazhabar suke da wannan fahimta, kuma fahimta ce mai raunin gaske ƙwarai. Maganar da ta fi ƙarfi, kamar yadda Muhammad Salih ibn Uthaymin yake cewa, waɗancan maganganu guda biyu, ko dai wajiba ce ko kuma sunna mu'akkada da Ahlus sunna baya fashin yinta. To da kaga yanzu mutum yana cewa ka gani ko ai malamai ma sun yi saɓani, wasu na cewa ma ko da ba a yi ba, malam kawai fita ba Ahlus sunna ba ne, Ahlus sunsuna ne. Yana so ya ma musulunci ko addini yar wata cuwa-cuwa wadda kuma shi zai fi kowa ɗanɗana kuɗar shi idan ya haka. To sai alfaslu thamin, fasali na takwas. Wannan fasalin na da matuƙar muhimmanci. Yace fil waqtin ladhi yustahabbu fihi al-aqiqa, a lokacin da aka so yanka aqiqa. Aka yi mutum haihuwa, wane lokaci kuma wace rana ake son yanka aƙiƙa? Sai mu ce wace rana, to sannan a ita ranar a wani lokaci, saboda kowace rana za ga tana da lokutanta. Yanzu misali muna da duha, safe kenan, safe ko lokacin hantsi. Muna da azil, inda zaka ce zalla ya zallu. In an ce zalla shine ya wuni, daga lokacin da hantsi ya wuce wajen 11 har zuwa ka shigo yamma, ko wajen azuhur ko bayan azuhur, duka yini ake ce ma wannan azzal. To sannan muna da yammaci, muna da yamma shine masa'u. To sannan kuma muna da lailu, dare. To a cikin wa'annan lokutan guda huɗu, a ranar da shari'a ta ce a yanka hakika, to a wace rana, a wani lokaci cikin hudun za a yanka? To shine ma da yake so ya tattauna mana.
Kala Abu Dawud fi Kitabil Masail, Al-Imam Abu Dawud ya faɗa a cikin Kitabul Masail, sami'tu Aba Abdullahi yaqul, naji Abu Abdullahi yana cewa, yana nufin Ahmad ibn Hanbal kenan ko, al-aqiqatu tudbahu yawmus sabi, ita aƙiƙa ana yanka ta ne a yini na bakwai, haka ake yanka ta. Wannan magana za a same ta a cikin Masail kenan na Ahmad ibn Hanbal, wanda mun wo bayani a baya a kan shi. Za a yanka a yini na bakwai. Za mu zo kan bayanin ya za ka ƙirga yini na bakwai din, dan shine kusan makasudin ma kulla babin, ya ake lissafa yini na bakwai din. To a yini na bakwai ake ƙirga. Kaga wannan fahimtar abin da take nufi, aka yi maka haihuwa yanzu, ba dama ka yanka sai a yini na bakwai. Mun faɗa haka ne saboda shi haka yake nufi, kuma akwai masu fatawar da ta saba mata shi ko fahimtar ta saba mata shi. Wakala Salih ibn Ahmad, Salih ibn Ahmad da ne ga Ahmad ibn Hanbal, dan uwan Abdullahi ibn Ahmad ibn Hanbal. Qala abi fil aqiqa, mahaifina ya ce game da aqiqa, tuzbahu, ana yanka ita wannan aqiqa ne yawmus sabi'i, ra'ayini na bakwai, a yini na bakwai. Fa in lam yaf'al, idan wanda aka yi mahaihuwa bai yanka ba, shine lam yaf'al, bai samu dama ko ikon yankawa ba, fa fi 14, a rana ta 14, sati 2 kenan ko. Fa in lam yaf'al fa fi 21, in bai samu iko ba a yini na 21, sati 3 kenan, sati 3. Ka duba wannan bonus, in ba Allah ma bana jin da gwamnatin da za ta yi haka. Gwamnati a ofis ta baka aiki tun wata 9, nan da wata 9 aka ce maka akwai wani report da ake so ka hada, kuma report ɗin nan kullum kana wurin. Ran da wata 9 da shiga aka ce, akramakallah, ina report ɗin nan? Ya ce wallahi bai ready ba. Ina jin ba gwamnati query kawai za ta baka. In ma ya zo gaba rage ma'aikata irin ku dama ake nema, eh, masu aika aika wala rage ka za yi. Oga tuni da haƙurin oga sai ya maka maka query, da haƙurin ma'aikata sai ta maka maka warning. Daga nan ran da aka zo aka ce taragon jirgin yayi yawa, a rage mashi nauyi, to irin ku ne masu nauyi nauyin nan za a rarrage. To an matar mutum na da ciki wata 1, 2, har 9, an haihu, ya ce bai da abu hakika. Abu hakikan nan ba naira miliyan 1 ake samun na, a'a, din daga tuntsura buhun shinkafa biyu za ka samo ragon da sai an ta zo ana hoto a jikin shi saboda kyau, tun da yanzu ba lokacin layya ba ne. Wanda suka yi shinkafa ko gurguru ko waye, in ma baka yi ba dai ko asusu ka yi mana. Kuma kai duk garin babu mutunci da kowa, shinkafar ka ta gama ɗaura kai, duk ta fara jin kunyan mutane, ta dukar da kai. Yanzu kai wani ba zai baka bashin 20,000 baka sai rago? Ya ce wallahi garin ka san abubuwan ne sai hankali. Kawai ka ce man kai baka da kirki a garin, duk wanda kuka kwamsa sai da ka cuce shi, ba ku taba zuba aka kare lafiya ba. To shine yake cewa Allah aka ba mutum dama ran 7 ba ni da shi, ya ce je ka ran 14 ka yanka. Allah ban samu ba, ran 21 ka yanka. To idan ya kai nan, ko dai talauci ya tabbata ko kuma sakaci ya tabbata. Kila ya ce kai wannan bakin talaka ne, ko ya yafe mai, ko kuma ya ce bakin matsolo ne, ya ce to shikenan zai haɗu da Allah. Wakala al-Maimuni, qultu li Abi Abdullah, na cewa Abu Abdullah, mata yu'aqqu anhu, na cewa Ahmad ibn Hanbal, yaushe za a yanka wa yaro dabbar suna? Kala amma Aisha fataqulu, amma sai da Aisha tana cewa sab'atu ayyam, ayini na 7, wa 14, da yini na 14, wa li 21, da kuma yini na 21. Amma kamar wannan magana za ta yi ɗaukar wata ma'anar, tana nufin sab'ata ayyam za a iya yanka wa yaro dabbar suna tun daga ranar haihuwa har rana ta 7, shine stage 1. In bai samu ba sai a tafi second class, shine daga 7 zuwa 14. In bai samu shine third class, daga nan ba pass. To zai iya ɗaukar haka. To amma kuma a mazhabi na shi al-Imam Ahmad din da kuma abinda ya tabbata na fahimtar Aisha, tana nufin ranar 7 ko ranar 14 ko ranar 21, ba daga ranar haihuwar ba kenan.
وقال أبو طالب قال أحمد تذبح العقيقة لأحد وعشرين يوما. أنا ينكا حقيقة ga abinda aka haifa a ranar 21. Intaha. Malace wa'innan bayanai sun ƙare daga inda malam ya tattaro su daga wancan littafi na Masail na al-Imam Ahmad ibn Hanbal, Masailul Imami Ahmad, Allah madaukin sarki musu rahama. Wal hujjatu ala zalika hadithu Samura al mutaqaddim. Hujja anan shine hadithin Samura wanda ya riga ya gabata. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa al gulamu murtahanun bi aqiqatihi, shi yaro a jingine yake da aƙiƙar shi. Tudbahu anhu, za a yanka mashi wannan aƙiƙa ne yau sabi'i, a rana ta bakwai. Wa yusamma, daga nan sai a raɗa mashi suna, sai baban sai ya faɗi sunan. Ina ga za mu zo kan matsalar faɗar suna. Za ka iya faɗe daga haihuwa, za ka iya bari sai kwana 3, za ka iya bari sai ranar suna. Da duk wanda ka ɗauka yayi. Daga haihuwa za ka yi to sunan yaro kaza. Wannan magana mutum ya duba Fathul Bari, mujalladin shi na 9, zai ga wannan bayanai insha Allah. Kuma hadisi ne tabbatacce. Qala Tirmidhi hadithun sahih. Al-Imam Tirmidhi yace hadisi ne sahihi. Wa qala Abdullah ibn Wahab akhbarani Muhammad ibn Amr an Abi Jurayj an Yahya ibn Sa'id an Amrata بنت عبد الرحمن عن عائشة رضي الله عنها قالت أك رسول الله صلى الله عليه وسلم عن حسن وحسين يوم السابع وسماهما. النبي صلى الله عليه وسلم يا ينك دبر سونا حسن da Husaini yawm sabi'i, a rana ta bakwai, wa sammahuma, ya sa masu suna. Sai ya ce sunan shi kaza. Ba yana nufin rana guda aka haife su ba. Da aka haifi Hassan a rana ta bakwai, Annabi ya yanka masa dabbar su, ya yanka mashi dabbar suna. Da shekara ta zagayo aka haifi Al-Husayn a yini na ko rana ta bakwai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka mashi dabbar suna. A ranar sunan ne kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa wa Al-Hasan suna. Da shekara ta zagayo kuma a wannan rana ta bakwai ne ya sa ma Al-Husayn suna. Kaga mutum ya ɗauki wannan shi ma madogara ce. Wa amara ayyuma tsawu ru'usihim al'adha, ya bayar da umarnin to daga nan a kawar masu da abin da yake na kazanta daga kawunansu. Yace shikenan a kawar masu da kazanta. Wannan hadisi da al-Imam Ibn Hibban ya fitar da shi, haka al-Imam Zahabi, haka al-Imam Al-Baihaqi a cikin As-Sunan. وقال أبو بكر بن المنذر حدثنا محمد بن إسماعيل السائق قال حدثني أبو جعفر الرازي حدثنا أبو زهير عبد الرحمن بن مغراء حدثنا محمد بن إسحاق عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده. Wannan wancan hadisi da ya wuto. Kala amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina sabi'il mauludi bi tasmiyatihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu a lokacin da yaro ya zo yinin shi na bakwai mu sanya mashi suna, wa aqiqatihi, mu yanka mashi dabbar aqiqar shi, wa wad'il adha anhu, sannan mu kawar mashi da kazanta, shine ayi mashi aski. Wa hadha qawlu ammati ahli ilmi, kuma wannan ita ce matsayar mafi yawan malaman ilimi. Wa nahnu nuhki ma balagana an aqwalihim, mu muna hakaito abin da ya zo mana ne daga zantukansu. Wa arfaqu marruya anhu dhalik, marruya anhu dhalik, mafi ɗaukaka, mana kamar ya ce mafi ƙololuwar dalilai ko hadisai ko hujjojin da aka ruwaito game da haka shine abin da aka ruwaito daga Aisha ummul mu'minin, Allah sharda da ita, kama hakahu Ahmad an hafi riwayatil Maimuni, kamar yadda Imam Ahmad ya ruwaito a cikin waccan Masailul Imam Ahmad, kamar yadda yake a cikin littafin Masailul Imam Ahmad kenan, a waccan riwaya ta Al-Maimuni. Wa kadhalika qala Al-Hasan al-Basri wa Qatada, haka Al-Hasan al-Basri ya faɗa da Qatada, suka ce yu'aqqu anhu yawma sabi'ihi. Akwai wanda aka sa yu'fa anhu, kuskure ne, akwai bugun da yake yu'fa anhu, ni ma nawa haka yake, amma dai da masu tahqiqi suka ce yu'aqqu anhu yawma sabi'ihi, ana yanka wa yaro hakika ne a yinin shi na bakwai. A wannan lokaci ake so a yanka mashi. Mutum zai iya duba al-Ishrafu ala madhahibil ulama, zai iya ganin wannan bayani. Wakala Abu Umar, Abu Umar yana nufin Ibn Abdulbar, a cikin At-Tamhidu da kuma Al-Istizkar, At-Tamhid juz'i na 4 da kuma Al-Istizkar a cikin juz'i na 5. Kusan wannan a wuraren da bayani ya sha gabata akai cewa ko dai ka samu At-Tamhid juz'i na 4 Shafi na 311 abin da ya yi ƙasa, ko kuma ka samu Al-Istizkar juz'i na 5 shafi 550, za ga wayannan bayanan. Ibn Abdulbarr yake cewa wa kana al-Hasan al-Basri yadhhabu ila annaha wajiba. Al-Hasan al-Basri ya tafi kan cewa yanka dabbar suna ga abin haihuwa wajiba ce, anil gulami, ga yaro, yau masabi'ihi, a yinin shi na bakwai. Wa qala Layth ibn Sa'ad, Layth ibn Sa'ad mun muto da shi ma yana da wannan fahimta ta Al-Hasan al-Basri, yu'aqqu anil mauludi fi ayyami sabi'ihi. To ga me wata fahimta: za a yanka wa abin haihuwa dabbar suna a kwanakin shi na bakwai ɗin farko. Saboda daga haihuwar shi za ka iya yankawa yau ko gobe ko jibi ko yaushe ko yaushe, ko dai a yini na bakwai duk za ka iya yankawa. Shi wannan ita ce fahimtar shi. Fa in lam yatahayya lahum al-aqiqa fi sabi'ihi, idan aƙiƙar bata zama a hannu ba, bata tabbata a hannu ba, to shikenan a rana ta bakwai ɗin shi fala ba sa ayya uka anhu ba'da zalik, babu laifi ya yanka mashi bayan nan. Walaysa biwajibin ay yauqa anhu ba'da sab'ati ayyamin. Amma to kaji inda ya sha bamban kuma, amma ba wajibi ba ne a yanka in bakwai ta wuce. Yana nufin idan talauci da kuncin rayuwa sun kai mutum bango da bai samu aƙiƙar ba har kwanaki 7 suka wuce, to an so ne ya yanka. Yanzu hukuncin ne ya canza, amma buƙature a yankan yana nan. Yace walaysa biwajibin ay yauqa anhu ba'da sab'ati ayyamin. Qala Abu Umar, Abu Umar shi dai Ibnu Abdul Barr a cikin kuma at-Tamhid ɗin dai a wancan juz'i a wancan guri, wa kana al-Layth yadhhabu ila annaha wajiba fi sab'ati al-ayyam. Shi yana ga wajiba ce, al-Layth ibn Sa'd yana ga yanka hakika ga abin haihuwa wajiba ce cikin kwanaki 7, daga rana ta ɗaya ko yini na ɗaya na haihuwa har zuwa yini na bakwai. Wakala Ata, al'ata'u shi ma yana da tashi fahimtar game da wannan matsala, yake cewa in akhata'ahum amrul aqiqati yawm as-sabi'i, in suka kuskure al'amarin aƙiƙa a yini na bakwai, ahabbtu ayyu akhiraha ila al-yawm as-sabi'i al-akhar, ni na fi ba da shawarar a jinkirta yankan zuwa bakwai ta biyu. Kaga bayanin da muka wuto ranar 14 kenan. Wa kadhalika kala Ahmadu wa Ishaqu wa Shafi'i, haka Ahmad da Ishaq da Ibn Rahuya kenan da Imam Shafi'i suka faɗa. Walam yazid Malikun ala sab'ati thani, amma al-Imam Malik a karan kanshi fata wanda ya bayar shi bai wuce bakwai na biyu ba. Saboda ranar bakwai ba a sami yankawa ba, Imam Malik ya ce to a iya kai ta yini na 14, rana ta 14 kenan. Daga nan ta faɗa kan mutum. Kala Ibn Wahabin, Ibn Wahabin yake cewa la ba'sa ayyu aka anhu fi sabi'i thalith. Ɗaliban Malikun kenan daga ce babu laifi a iya yankawa har a bakwai na uku, yini na 21 kenan. Wa huwa qawlu Aisha, wannan ita ce maganar Aisha wa Ata wa Ishaq wa Ahmad wa Ishaq. Qala Malikun, al-Imam Malik yake cewa wala yu addu al-yawm alladhi wulida fihi. To wannan matsala ce mai muhimmanci, ɗaya daga cikin abin da shi malam ya ƙulla littafin don ya ƙara tantance ita wannan matsalar. Wannan bayani ko mutum zai iya samun shawurare da dama na littattafanmu, kuma yana ɗaya daga cikin matsaloli khilafiyya. Ɓangarori guda biyu ko fatoyi guda biyu su suka fi ƙarfin gaske. Ta ukun da wasu masu wasu 'yan bambance-bambance ba su kai ƙarfin ɗayan wa'incan mazhabobin ba. Malik, kamar yadda Imam Ibn Abdul Barr din ya kawo a cikin littafin shi At-Tamhidu da kuma Al-Istidhkaru, ka iya kuma duba Al-Musannaf na Ibn Abi Shayba da Umdatul Qari fi Sharh Sahih Al-Bukhari na Al-Imam Al-Aini, Badruddin Al-Aini. Al-Imam Malik yake cewa wala yu'addu al-yawm alladhi wulida fihi, ba a ƙirga ranar da aka haifi yara. Saboda ana maka haihuwa, banda ranar da aka haifi yara, ranar gaba za ka fara ƙirga. To in ka je ka tsaya a lissafin rana ta bakwai, to ita ce ranar suna. To sabanin da ya taso a nan, ya ake a gane Yaushe rana ke farawa? Kai tambaye za ta fitowa fili haka. Yaushe rana ke farawa, yaushe take karewa? Misali, aka ce gobe Alhamis, daga yaushe Alhamis ke farawa? Sai suka ce shi kuma yana da alaka da abin da kake so ka lissafa. In kana so ne ka lissafa azumi, to daga hudowar alfijir zuwa faduwar rana shine yini, shine kwana ɗaya. Saboda Annabi yana cewa man sama yawman fi sabilillah. Kaga ba yana nufin ba ne in kai sahur yanzu sai asubahin gobe. A yana nufin in kai sahur da an sha ruwa ka sha, sumta yawman. Sannan suka ce in ka ɗauki kuma in Arfa kake so ka lissafa, to ita kuma Arfa tana farawa ne, lissafin yinin Arfa yana fara daga hudowar alfijir zuwa hudowar alfijir. Alfijir na hudowa yanzu, to a iya shiga filin Arfa ko rana ta faɗi, ana nan a ciki. Shi yasa ma suke cewa tsayuwar dare in mutum bai yi ta ba za ta ɓata mashi aikin hajji 100%. Amma tsayuwar rana a iya yanka dabba a matsayin tara kuma aikin hajjin mutum ya yi. Kenan da zai zama saura minti 1 a filin Arfa, wani ya ce wallahi na gaji, wallahi fita zan yi, kawai ya kama hanya ya fita. Aka je Muzdalifa, yake faɗa ma wani, ka wani ya ka zo da wuri ka samu wuri mai kyau haka? Ya ce haba malam, 6:05 na fita. Ba 6 da kwata nake yi ba, in ka biye masu malam. Ya ce a to wallahi kana da matsala, da daddaren nan kai maza maza ka koma Arfa, ko minti 1 ka yi a filin. Ya ce wallahi ba zai koma ba. Ko kuma bai ba da wannan labarin ba ma sai da ana kulla jakunkuna a Jidda ko ana harama shiga jirgi. Hajin shi ya ɓaci kwata kwata. In ya dawo ya kamata ya riƙa manna gidan shi, haji na ya ɓaci, ka kuce ma Alhaji, kana ɓata karma Alhaji. To amma da a ce misali jirgin alhazai zai latti, su ba su tashi a nan Najeriya ba sai ranar Arfa, sai ran Arfa da safe za su yi harama tun a jirgi. Jirgi bai ya isa, dare ya yi, kila wajen ƙarfe 3 na asuba, kuma alfijir zai hudo kila 4. Kaga in suka ce a sauka a Madina, sannan ɗauke su a mota, kafin su shiga filin Arfa asuba ta yi, alfijir ya huɗu. Alfijir na hudowa, Arfa sai dai ta baɗi. To an ce ya halasta mai jirgin ya je yawo a filin Arfa, ya dawo ya je sa a Madina, iyaka su yanka rago, hajin su yayi. Sun fi wancan wahalallen da aka wuni da shi bai tsayi dare ba. To suka ce in Arfa za ka ƙirga, to daga hudowar alfijir zuwa hudowar alfijir. To yanzu idan kirgar suna za ka yi fa, haihuwa za ka yi, mazhabar Malikiya suna cewa alfijir za a yi la'akari da shi. So haka in aka yi maka haihuwa kafin alfijir ya huɗu, za ka ƙirga da wannan ranar. To saɓanin maganar da za ta zo a nan shine wace fahimta Malikiya suke a kai? Da zarar rana ta faɗi an shiga yinin gaba, ko sai alfijir ya hudo ne aka shiga yinin gaba? Yanzu wannan magaribar da muka yi, wannan ishar da za mu yi ta yaushe ce? Ta Laraba ko ta Alhamis? Ta Laraba? Ta Laraba ko ta Alhamis? Laraba da dare da yini wane ne a gaba? Dare ne a gaba. Suna ga rana na faɗo an shiga gobe. Yanzu yau muna Alhamis ne. Duk da akwai saɓani ba, wasu na ga wannan daren na Laraba ne. To amma dai abin da mafi yawa suka tafi shine dare ne a gaba, shi kuma yini na bin shi. Suna kan aka ce ranar Juma'a, to daren zai fara zuwa, sannan sai alfijir ya hudo a shiga yinin. Rana na faɗuwa ranar Juma'a, shikenan kuma an shiga Asabar. To idan Malikiya suna da wannan fahimtar, suka ce da za a yi mutum haihuwa ƙarfe 11 na dare, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, to zai ƙirga da wannan ranar. Sau da haka zai ƙirga kwana 6 a gaba. In ya je rana ta bakwai, a rana ta shidan sai ya abin nan, sai a yi suna. Kamar misali yanzu, to in aka haihu yanzu, za mu ɗauki wa Laraba ko Alhamis? To in muka ɗauki yau Laraba, in muka ɗauki yau Laraba, har da ita za ka ƙirga. Ana yi wani sai ka ce Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litini, Talata, ranar suna.
In kuma kaga dama ka ɗauki formula ta biyu, ba ruwanka da Laraba, wata rana ce gaban Laraba? Alhamis. Sai ka ce to Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litini, Talata, shida kawai za ka ƙirga, za ka dawo ranar ne. Wani ya ce fahimtar mazhabar Malikiya. Idan kuma alfijir ya huɗu, idan alfijir ya hudo, ba za ka ƙirga da ranar ba. Kaga misali mun ɗauka yau Laraba ko? To shikenan, alfijir na huduwa mun tashi lissafin mutum haihuwa, ba zai ƙirga da Laraba ba, sai ce Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litini, Talata, Laraba, sai suna Laraba. Na'am. Eh, kamar hakan kenan. Kamar yadda Muhammad Salih ibn Uthaymeen yake cewa zai iya za kaman shida ne, amma kuma in baka ƙirga da ranar da aka yi haihuwar ba. Wannan ita ce fahimtar Malik, ita yake faɗi a nan: wala yu'addu al-yawm alladhi wulida fihi illa an yujada qabla al-fajr min laylati dhalika al-yawmi. Idai wannan bayanin nashi yana alamta kamar yini ne a gaba, ba dare ba ne a gaba. Yace sai dai ba za a ƙirga ranar da aka haifi yaro ba wajen lissafin kwanaki 7 ɗin suna, sai idan an sami yaron kafin alfijir ya hudo a daren wannan yinin. Amma an ka ce daga faɗuwar rana shine rana ta shigo, kaga yanzu ba bambanci tsakanin haihuwar da aka yi kafin alfijir da haihuwar da aka yi bayan alfijir. Mu yanzu duka Alhamis ne. To akwai wanda suka ce to tun da ko haka ne, su sun mafi ɗaukar wannan fahimtar, don haka ba za a ƙirga da ranar ba ko kafin alfijir aka haihu ko bayan alfijir. Su haka ba za a ƙirga da ita ba. In aka haihu yanzu kawai sai ka, in aka haihu yanzu za ka ƙirga da ita ko kafin alfijir ko ba bayan alfijir ko bayan alfijir. Bari mu ji sai yake cewa wa zahiru. Wannan al-Imam Ibn al-Qayyim kenan zai kawo waɗansu maganganu, ya ce amma magana take zahiri anna taqayyida bi zalika istihbabun, ƙayyaduwa da haka mustahabbi ne. Wa illa falau dhubiha anhu fi rabi'i aw ath-thamini aw al-ashiri aw ma ba'dahu ajza'at. Sauki saukin da aka samu kenan. Yace ka ƙayyadu da wannan lissafin mustahabbi ne, amma da mutum zai yanka dabbar suna ranar kwana 4 da rana ta 8 ko rana ta 10 au ba da ko bayan haka, kaga kaman fahimtar Al-Layth ibn Sa'ad kenan, kadde ka wuce kwanaki 21, to ya ce ajza'at, dabbar hakika ta yi, ta ishi mutum. Wal itibaru bizabhi la bi yawmi tabkhi wal akli, abin da ake la'akari da shi shine yankawa, ba ranar dafawa da ci ba. Kamar yana habaici kenan, ba ranar taron suna ba, ba ranar halartowar liman taron suna ba, ga wanda suke yi ko liman zai zo ranar 7 falmuriya ta subuha a sa suna, ya karɓa goron shi inda ya dafa duka da wake ko ba wake, masha Allah, abin da ya samu kenan kawai ya ce tafi. To kaga ba zai zo ya ce to ina naman suna ba, ya ce ya karma kalla ba mu yanka ba, ko kuma karma kalla mun yanka tun shekaran jiya, an soya an cinye, fata kawai ta rage. In yana so sai a bashi sadaka kenan, in kuma ya kare sai a mai bayani to komai fa ya riga ya kare. Wannan matsalar tana da muhimmanci, to amma maganar da Al-Imam Ibn al-Qayyim ya kawo yanzu a nan ƙarshe za ta zama tana da sauƙi. An tambayi malamai a kwamitin amsa fatawa na Mamlakar Arabiyyar Saudiya, wanda malamai ne ke gamuwa a kai, an tambaye su game da yaushe za a yanka wa yaro aƙiƙa. Daga cikin amsar da suka bayar, ga nan a gurguje, suka ce yustahabbu al-aqiqatu 'anil mauludi fil yawmi sabi'i, an so a yanka wa yaro dabbar aƙiƙa a yini na 7, saboda Annabi ya ce kullu gulamin rahinatun bi aqiqatihi tudbahu anhu yawma sabi'ihi wa yuhlaku wa yusamma, kamar da al-Imam Abu Dauda ya fitar, sannan Mal Albani ya inganta shi a cikin Sunan na Abi Daud. Ibn Qudama al-Maqdisi yake cewa qala ashabuna.
Malaman mu sun ce as-sunnatu an tudbaha yawm as-sabi'i, an so a yanka, sunna ita ce a yanka a rana ta bakwai. Wala na'lamu khilafan baina ahli ilmi, ba mu san babu wani saɓani da muka sani daga malamai alqa'ilina bi mashru'iyyatiha, waɗanda suka amince yanka dabbar hakika shari'a ce, fi istihbabi dhabiha yawm sabi'i, game da mustahabbancin yanka ta a rana ta bakwai. Wal aslu fihi hadithu Samura, asali shine hadithun Samura da yake cewa kullu gulamin rahinatun bi haqiqatihi tudbahu anhu yawm sabi'ihi. Wancan hadisi da Imam Abu Dauda ya fitar. Wannan bayani yake akan yaushe za a yanka abin nan, matsayin yankan. Abu na biyu da suka ba da fatawa da shi shine akan yaushe to za a yi yankan. Suka ce idza takarrara istihbabul haqiqati anil mauludi yawma sabi'ihi, idan ya tabbata cewa za a yanka wa yaro hakika ne a yini na bakwai, to fa inna yawmal wiladati yadkhulu fi dhalika inda al-jumhur. Yinin da aka haifi yaron zai shiga cikin lissafi, zai shiga cikin lissafi. Al-Imam an-Nawawi yake cewa wa hal yuhsabu yawmul wilada min as-sab'ati, shin wai za a ƙirga ranar da aka haihu din? Fihi wajhani, akwai maganganu guda biyu. Asahuhuma, mafi inganci, yuhsabu, za a ƙirga, fa yudbahu fi sadisi mimma ba'dahu, sai a yanka wa yaro dabbar hakika kwana 6 in ka cire ranar haihuwa. Kamar shi ne an haihu Laraba, sai ka ce Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litini, Talata, ita ce ranar ka ta shida, da haka a ranar za a yanka. Magana ta biyu shine malaman da suka ce la yuhsabu fa yuzbahu fi sabi'i mimma ba'dahu. Da haka fahimta ta biyu, wanda su ne da nake cewa su ne mafi ƙarfin fahimtar da ake da su, suka ce ba a ƙirga ranar da aka haihu. Kawai an haihu yanzu, sai ka ce Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litini, Talata, Laraba ne ranar suna. Ita ce fahimta ta biyu. Amma kaga ga abin da shi al-Imamu an-Nawawi yake cewa wa asahhuha ayyuhsab ko an tusab, yake cewa wa huwa al-mansusu fil Buwaiti, walakin al-madhhab al-awwal wa huwa zahir al-ahadith, fa in wulida fil layli hasba al-yawm alladhi yali tilka al-layla fala bila khilaf. Intaha. Haka ya faɗa wannan magana cikin al-Majmu'u Sharh al-Muhadhab. Haka wannan magana tashi a mujalladi na 8, shafi na 411. A cikin littafin al-Mawsu'atul Fiqhiyya, wani encyclopedia na fiqihu, katon kundi ne, kundaye ne aka yi na matsalolin fiqihu, a mujalladi na 30, shafi 279, suke cewa zahaba jumhurul fuqaha'i, mafi yawan malaman fiqihu sun tafi, ila anna yawmal wiladati yuhsabu min as-sab'ati, ranar da aka haihu ana kirgawa da ita. Ita ce magana mafi inganci, radda aka haihu ka ƙirga da ita. Yace wala tuhsabu laila in wulida laila, amma ba ƙirga da dare in aka haihu da daddare. Su kuma sun dan bauɗe kenan. Saboda in dai da daddare aka ƙirga, to ba ruwanka da ranar, sai inda rana ne aka haihu. Kamar suna kallon an ce yini, bayan annabin ya ce wanda ya yi azumin kwana ɗaya Allah zai yi kawar da fuskar shi. Ai ba na nufin ka yi sahur yanzu kar ka ƙara cin abinci sai kuma gobe da asuba ba. Abinda ake nufi, kar ka ci abinci daga hudowar alfijir zuwa faɗuwa rana. Kenan aka haihu daga hudowar alfijir zuwa faɗuwa rana, to ba za ka ƙirga da ranar ba. Amma in bayan faɗuwar rana ne, to za ka ƙirga da ranar. Ai maka haihu kafin daga huɗu alfijir zuwa faɗuwar rana shine ba za ka ƙirga, za ka ƙirga da ranar ko? In aka sun haka ne bayan rana ta faɗi, shine ba za ka ƙirga da ranar ba. Misali, da za a haihu yanzu, to ba ruwanka da Laraba kenan, sai ka ɗauki lissafinka daga Alhamis. In kuma da a ce ɗazu ne kafin rana ta faɗi, to za ka ƙirga da Laraba, sunan zai zama a Talata kenan. Bambancin kawai kenan. Yake cewa bal yuhsabu al-yawm alladhi yalihi, intaha. To wa qala Sheikh Muhammad Salih ibn al-Uthaymin a cikin littafin shi mai suna Ash-Sharhul Mumti, a mujalladi na 7, shafi 493, yake cewa faɗin annabi da ya ce tuzbahu yawma sabi'ihi, ay yusannu an tuzbaha fil yawmi sabi, an sunna ce a yanka a yini na bakwai. Fa idza wulida yawmus sabt, in aka yi mutum haihuwa a ranar Asabar, fa tuzbahu yawmal jumu'a, Za a yanka dabba ranar Juma'a kenan, ya'ani qabla yawmil wiladati bi yawmin, kafin ranar haihuwar da kwana ɗaya. Kaga wannan ya fito da abun gwari gwari. Kan aka haihu Asabar, to suna ranar Juma'a. Yaushe aka haihu? Sai ka ce kwana 6 kenan ko? Amma in ka lissafa kuma wuni 7, wuni 7. Shi haka ya faɗa, yake cewa hadhihi hiya alqa'ida, wannan ita ce ƙa'ida. Wa idza wulida yawmal khamisi fahiya yawmul arbi'a'i wa halum majarra. In aka haihu ranar Alhamis, kawai dai abin da yake nufi, kamar yadda yake faɗi a gwari-gwari, ya ce malam, da an maka haihuwa ka cire kwana ɗaya kawai, ka ce kwana 6 masu zuwa, sai ka yanka dabbar ka. Wa alaihi fa sunnatu an tudbaha aqiqata waladika yawmil arba'a. So da ka sunna irin wancan sai ya zama ranar Laraba kenan zaka yanka dabbar aƙiƙar ka, aƙiƙar yaronka da aka haife shi ranar Alhamis. Abinda ake faɗe na cewa anna yawmal wilada la yuhsabu idza wulida tiflu ba'da zawali, cewa ba a ƙirga ranar da aka haifi yaro in dai an haife shi bayan zawali. Karkalibihi jama'atun min ahli ilmi, jama'a da dama daga ma'abuta ilimi sun tafi kan wannan fahimta. Akwai masu wannan fahimta. Bal qalu yawmal wilada la yuhsabu asla. Fahimta ta uku kenan muke da ita. Wasu ka ce ranar da aka haihu kwata-kwata ba a lissafi da ita. Kaga muna da fahimta uku. Akwai wanda suke ga cewa ranar da aka haihu, ko da daddare ko da rana, malam, da ita zaka ƙirga. Fahimta ta farko kenan. Fahimta ta biyu suka raba, suka ce a in an haihu tsakanin hudowar alfijir da faduwar rana, zaka ƙirga da ranar da aka haihu. Idan kuma an haihu, wanda a tattare da wannan akwai masu fahimtar daga faduwar rana zuwa hudowar alfijir, kamar yadda muka yi bayani can farkon maganar Maliku, sai ya zama fahimta ta biyu su ne in aka haihu daga faduwar rana zuwa hudowar alfijir, to za ka ƙirga da ranar. Amma idan aka haihu daga hudowar alfijir zuwa faduwar rana, to ba za ka ƙirga da ranar ba. Ita ce fahimta ta biyu. Fahimta ta uku, wanda wasu malaman fiqihun kuma a kanta suke, shine malam, ba a kirgawa da ranar da aka haihu albatta, ko da yaushe aka haihu. Zaka ce yau wace rana? Ya ce ka yau Laraba. Sai ka ce Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litini, Talata, Laraba suna. Wannan su ne mazhabobi guda uku. To su ne malam ke maganar cewa bal min al ulama'i man qala inna yawmal wiladati la yuhsabu asla, ba ma a ƙirga da ita, sawa'un wulida qabla zawali aw ba'dahu, an haihu kafin alfijir, a kafin zawali ko bayan zawali. Malai ce wa huwa al madhhabu inda al Malikiyya. Wannan ita ce fatawar jumhurin malaman Malikiya. Amma kar ka manta, ba fahimtar Maliku bace. Shi Maliku ga abin da ya faɗa: in kafin alfijir ya hudo ne za a ƙirga da ranar, in bayan alfijir ya hudo ne ba za a ƙirga. Wannan ita ce fahimtar Maliku. Kuma wannan wani abu ne mai muhimmanci da ya kamata ma a kiyaye. Akwai littafi Almaliku wal Malikiya, bambanci tsakanin Maliku da Malikiya. Fatoyin Maliku nashi ne na kanshi, kuma su ne za ka sama kai tsaye a cikin Muwatta Malik, sai abin da masu sharhi suka iya istinbati suka ciro. Amma fatoyin Malikiya za ka iya samun su a littattafai da dama. A ko yanzu in ka ɗauki malam mai Izziya, ba za ga ya kawo fatawar da tana tada ƙura ba? In masu sharhi sun zo ce ba Malikiya ba ce. Ba malam mai Izziya ba ne yake cewa wa dukhanun najasati wa ramaduha najisun? Malam, da hayakin najasa da tokan najasa najasa ce. Malam mai sharhi da ya zo ce haza da'ifun. Duk yan malikiyan ne ai, an kaɗe kuwa. Yanzu kana wuce can da suke so ya kare, hayaki na bu, sai ka dawo gida ka wanke riga ko ka canza. To da ta tabbata yadda an bani, wallahi da an kaɗe. Malai ce da'ifun, amma shi kaga mai zai ya faɗa ne a matsayin fahimta, tunda a farko ya ce duka fatawar Malikiya zai kawo. Amma shi Malikun fa, shi ma Maliku bai ce haka ba, ba inda ya faɗa. To wasu daga cikin malaman Malikiya suke da wannan fahimta ta uku, cewa duk Da an maka haihuwa, ba ruwanka da radda aka yi haihuwar, za ka lissafa ranar gaba ne. In ka je rana ta bakwai sai kai suna. To kaga a wannan fahimtar zai zama duk ran da aka yi maka haihuwar, in sati ya zagayo ne za ka yi suna. Mafiya kuma a haka ake ko? Ya zo a cikin Mukhtasarul Khalil, bari ka ji yadda ya faɗi larabcin shi na musamman ne. Ya ce wa nudiba, an so, zabhu wahidatin, yankawa abin haihuwa dabba ɗaya, tujzi'u, da za ta ishi yaro, dahiyatan, da hantsi, fi sabi'il wiladati nahara, a yini na bakwai wanda aka haifa kenan da rana. Wa ulgiya yawmuha, amma ana wurgar da ranar da aka haihu. Fatawar Muktasar kenan. Haihu shi yaron da aka, lokacin da aka haifi yaron, ulgiya yawmuha, za haihuwa, in sabaka alfajr, da sharaɗin in haihuwar ta riga alfijir. Wannan za kamar ta ci karo da matsayar Maliku. To malam da yana so ne kafa hujja da wannan magana ta Malam Khalil a cikin Muktasar da cewa tana goyon bayan ra'ayi na uku. قال المواق رحمه الله تعالى نقلا عن ابن رشد. Ibn Rushd malamin Malikiya ne. Qala Ibn Qasim, Ibn Qasim ya ce wa riwayatuhu an Malikin fil Mudawwana, wannan riwayar zaka same ta daga Maliku a cikin Mudawwana, wa gairi hada wani ta, annahu qala in wulida ba'da al-fajr ulgiya zalika al-yawm. In an haifi yaro bayan alfijir, za a wurgar da ranar haihuwar shi. Wa husiba lahu sab'atu ayyamin min al-yawm alladhi ba'dahu, sai a ƙirga kwanaki 7 sai a yi ma yaro suna. Wa in wulida qabla al-fajr, in an haifi yaro kafin alfijir, wa in kana dhalika bil layli husiba lahu dhalik, ko da kuwa da daddare ne za a ƙirga mashi wannan rana. Wannan kamar mazhaba ta biyu kenan. Yace zaka samu wannan a cikin At-Taj wal Iklil, mujalladi na 4, shafi 390. Wasahihu, maganar da tafi inganci, ma zahaba ilaihi jumhurul ulama, wa huwa anna al-haqiqa tudbahu anhu fil yawmi as-sabi'i min wiladatihi, liqawlihi tudbahu anhu yawma sabi'ihi. قال الشيخ محمد ابن محمد المختار الشنقيطي، الله يمشي رحمه، ya ce wal idafatu taqtadi taqyid al hukm bil mudafi ilayhi. Da annabi ya ce tudbahu anhu yawma sabi'ihi, yini na bakwai, to yanzu an bayu an miƙa hakika mallakar yini na bakwai ne, saboda idafa tana hukunta ƙayyade ɗaura hukuncin ga wanda aka yi idafar shi. Wal ma'ana anna hadha al yawma wa huwa as-sabi'u mudafun ila yawmil wilada, wa ala hadha fa yakunu yawmul wilada huwa yawmus sabi'. Wannan sharhi yake yi, shi ma yana goyon bayan mazhaba ta uku kenan. Tunda annabi ya ce ana yanka dabbar aƙiƙa a yini na bakwai, to sai yake cewa yini na bakwai shine ita wannan ranar da aka yi haihuwar, ita ce yini na bakwai, saboda sati kwana 7 yake da shi. Sati kwana 7 yake da shi. So da an haihu yau wata rana Laraba, to rana ya ce suna, shikenan. An haihu Alhamis, yaushe ne suna? Alhamis. An haihu Juma'a, yaushe ne suna? Kawai ka ce Juma'a. Shi Muhammadu Ibnu Muhammad Ibnu al-Mukhtar Shankiti haka ya faɗa, ya ce intaha. Haka za ka samu wannan magana tashi a cikin Zadul Mustaqni. Wal mas'alatu ala al-istihbabi, fa in tayassara dhabhu al-haqiqati fil yawm as-sabi'i min wiladatihi fa hadha khairun. In mutum ya samu ikon yankawa a yini na bakwai, haka aka fi so. Wa in lam yatayassar illa ba'da yawmi as-sabi'i fala haraja, wa qad ajza'at anhu al-haqiqa. In bai samu yarwa ba sai a yini na takwas ko na tara ko na 10 ko na 11 ko na 12 ya yanka, ba komai, shi yafi, shi ma yayi. Amma abin da yafi, in ya wuce bakwai ka bar shi sai 14, kamar yadda su malamai a can suka faɗa. Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala falau dhabaha ba'da sabi'i. Al-Imam an-Nawawi yake cewa a cikin Al-Muhazzab a wancan shafi, mujalladi na 8, shafi 411, ya ce da a ce mutum zai yanka dabbar hakikar shi rana ta bakwai, au qablahu, ko kafin rana ta bakwai, wa ba'da wiladati, ko da daga haihuwan ne, ajza'ahu, tayi ta masu abin kenan su al-Imam an-Nawawi. To sai kawo ta magana dan kar wani kila ya dan yi cuwa-cuwa, ya ce wa in zabaha qabla al-wilada lam tujizhu bila khilaf. Da zai yanka kafin a haihu ba ta yi ba.
Ya sai ɗan ragon sunan shi, likita ya ce yaushe ba ta haihu ba, kawai yau da daddare ga rago zai gaza, sai maza ya yanka, ya ce da bini ya aƙiƙa ba ta yi ba. Balangu kawai, naman balangu ne, ba ta yi ba. So da baka san zai zo da rai ko namiji ne ko mace, biyu ne ko ɗaya, za ka yanka ma gaibu. To irin wanda ya ce duk malamai sun yadda ba ta yi ba. Bal takunu shata lahamin, ta zama shatu lahamin. Allah ya Dr. Sani Umar in ya zo irin wannan shata lahamin yakan ce naman balangu kenan. Ya ce kai dai ka ci balangu, Allah saka da alkhairi. Sai a ka kuma ka tafi wajen mahauci. A bai kamata a yi yara asara ba malam. Kana ƙoƙari ka jingina ma wanda bai zo ba, kuma ga wanda suke nan kuma suna da buƙata. Ai sai kawai ka ce to a gyare, ala kawo mai zuwa lafiya, kowa dan zuzzuba mashi wata sallah special kenan. To ya ce kawai naman ya zama naman balangu. Za ka samu wannan magana a cikin Almajmu. To da haka wannan dai ita ce matsayin da tafi. Muna da mazhabobi uku wajen ranar da za a yanka hakika: ko ka ƙirga da ranar da aka haihu, ko kuma ka tantance kafin alfijir ne ko bayan alfijir, ko kuma ba ruwanka ranar da aka haihu. Su ne mazhabobi guda uku. Shi al Malik ga abin da ya faɗa cewa wala yu'addu al-yawm alladhi wulida fihi illa an yujada qabla al-fajr min laylati dhalika al-yawm. Wannan fahimtar kuma ita ce fahimtar Muhammad Salih ibn al-Uthaymin shi ma. Suna kuma tana da magoya baya da yawa. Mutum ya bi ta shikenan. Kawai saukin da aka samu shine mutum ya karya, to ba za a ce kuma hakikar shi ba ta yi ba. Inda zai samu matsala ya zo ya musa abin da wani ke yi, to sai ya zama mutum ya yi shishigi, ya wuce gona da iri. To sai mu dakata nan. Allah kai mu darasi na gaba, sai mu tashi fasali na 8. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.